الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال والشجر والدواب وكثير من الناس وكثير حق عليه العذاب ومن يهن الله فما له من مكرم. إن الله يفعل ما يشاء. هذان خصمان اختصموا في ربهم، فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد. كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، وجعل الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وفصل كل شيء تفصيلا. وصلاة وسلاما على أعلى الخلق عند الله محمد بن عبد الله، أولئك الذين اقتدى بهداهم ومن تبع هداهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kaddarci rayuwar mu kawo wa yau muna 11 ga shaharullahi Muharram, wato watan ɗaya a musulunci, a shekara ta 1440 da nawa? Da arba'in da, masha Allah, da 48. Muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala, yadda ka nuna muna farkon wannan shekara, Allah ka nuna muna wannan ƙarshen wannan shekara cikin aminci da kwanciyar hankali.
Amin.
Yadda ka nuna muna farkon wannan shekara, Allah ka nuna muna farkon shekarun da al'umman Najeriya za su kasance cikin sauƙin rayuwa da aminci.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Inda muka tsaya karatu, mun tsaya ƙarshen suratul Inshirah ko kuma suratul Sharh, wanda yau insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu tashi suratul Tin. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين.
Na'am.
وهذا البلد الأمين.
Na'am.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar da muka ambata da ku baya, shi yana da damar ya rantse da duk abin da ya ga damar ya rantse, amma dan adam baya da damar ya rantse sai da Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ka Allah Tabaraka wa ta'ala ya buɗe farkon wannan sura da cewa wattin والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantse da wa'annan abubuwa guda huɗu. Na farko shine attin. Attin, Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantse da shi. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya goya rantsuwar da wani abin da ake ce ma zaitun. Shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantse da abin da ake ce ma zaitun. Wa turi sinin, sannan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rantse da dutsen da ake ce ma turi sin, dutsen da ake ce ma dutsen sinin. Sannan abu na huɗu, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rantse da abin da ake ce ma wato wa hadha albalad amin, da wannan gari na Makka amintacce. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rantse da garin Makka wanda yake gari ne amintacce. Kuma abin da zai tabbata maka wannan, Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa abin nan awalam abin nan naj'al lahum haraman aminan wa yutaqaffafu an-nasu min hawlihim afa bil batil yu'minun. Aw abin nan awalam ja'alna awalau abin nan ja'alna lahum
أولم نجعل له حرما آمنا ويتخطف الناس من حولهم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba su gani ba shin mun sanya musu wani irin abin nan haraman aminan, wato wani irin abin nan hurumi amintacce. Garin Maka gashi an haramta a zo a zubar da jinin ne a cikinsa. Ba su ganin wai takaffafu nasu min hauli, yadda ake kai ma sauraron mutanen da ake kewayen garin Makka hari, amma ita garin Makka Allah ya tsare ta zamanto amintaccen gari, an kiyaye ta, ba a samun wata matsala a cikinta. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kira wannan gari albalad amin. Attin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya magana a kansa kuma ya rantse a kansa, malamai suka ce attin wani icce ne sananne. Malaman suna fassarawa da ɓorai, illa sai dai an tattauna akan cewa ajamawa munan da muke wannan yankin nan namu ba mu da abin da ake ce ma attin, kamar yadda za mu ji a sashen cikin karatunmu. Amma dai malamai sukan fassara da attin ɓorai ko kuma icce ne wanda ya kama da ɓorai. Wa zaitun, zaitun kuma shi ne man da kuke amfani da kira zaitun. Wa turi sinin, da dutsen nan da ake cira da ake ce sinin, dutsen nan da Annabi Musa alaihi salatu wassalam aka yi maganarsa tare da Annabi Musa, wanda za mu ji kaɗan daga cikin bayaninsa. Albalad amin, wannan garin balad amin shi ko ne ya kun san garin Makka ake nufi. To saboda ka Abdullahi bin Abbas ya ce attin wa zaitun, ya ce annahuma thamaratan ma'rufatan, ai itace ne guda biyu sanannu, ‘ya'yan itace ne guda biyu sanannu. Saboda haka ya ce attin tinukum allazi ta'kuluna, abin da ta'kulun shine wannan tin din na wannan kuke ci. Har yanzu in ka je Makka a shagon da ake sai da kayayyakin marmari kace a baka tin, za su baka abin da ake ce ma tin. Saboda haka Abdullahi bin Abbas ya ce abin da ake ce ma tin shine wannan tin din da kuke ci, wanda mu a nan Hausa kun ga ba mu da shi, a nan ƙasashen ajamawa ba su da shi, kamar wasu malamai suka ambata. Wa zaitun, shi kuma zaitun shine yan wannan da kuke tatsan mai da gare shi, iccen nan da kuke tatsan mai gare shi. Malamai sun tattauna kamar irin Ka'ab yake cewa atin, abin da ake da atin shine masjid Dimashq, masallacin Dimashq shi ne ake nufi da atin. Azaitun Baitul Maqdis, shi kuma azaitun shine masallacin Baitul Maqdis. Sannan Shi ma Imamu Qatada yayi nashi bayanai akan wannan, yace an yi nufin a tabbatar da tin da zaitun da wata karina wacce take daidai da su, irin ta at-tur da kuma baladul amin. Aka ce duka wa'annan an bubbugo su ne akan wani abin da ya taɓa faruwa ga wasu annabawa tare da su. Sai aka ce attin, shi abin da ake ce ma attin wani abu ne wanda ya zamani tare da Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Saboda ka attin na Annabi Isa ne alaihi salatu wassalam. Turi sai abin da abin nan azaitun, shi kuwa azaitun aka ce to shi dama na Annabi Musa ne, domin Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata abin azaitun, attin wa zaitun dukkanin suna Annabi Isa alaihi salatu wassalam ne. Turi Sinin shine na Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mun kira Annabi Isa, Annabi Musa, wa nadainahu min janibi turil ayman.
وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce mun kira Annabi Musa a wani wuri, sai Allah ya ce min janibi turil ayman, min janibi turil ayman, nan gefen, wato wannan atu, wannan dutsen gefen dama. Malamai suka ce wannan dutsen shine dutsen Turi Sini, wani dutse mai albarka. A nan ne Allah tabaraka wa ta'ala ya kira Annabi Musa ya gana da shi. Saboda haka malamai suka ce wannan Turi Sini ɗin nan dutse ne wanda Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya tsaya gefen sa ya gana da Allah subhanahu wa ta'ala. Suka ce wannan rantsuwa ta huɗu da Allah ya yi da baladul amin, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. بلد الأمين، بلد أبن البلد الأمين إن شي kuwa dama kun sani wa aka bashi, wa aka aiko cikinsa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka malamai sun tattauna dai akan wa'annan abubuwa, wa'annan sunayen, wa'anda malaman tafsiri sun ambaci dalilai akan wannan, sun tattauna tattauna mai tsawo. Ala ayyati hal, Allah tabaraka wa ta'ala yana rantsuwa da abin da ya ga damar ya rantse, domin shi ne yake da damar ya rantse duk abin da ya ga damar ya rantse da shi. Saboda haka الزيتون، الطور سينين، بلد الأمين, dukkaninsu da Allah tabaraka wa ta'ala ya rantse da su. Wanda azaitun mun faɗi ko menene shi, wani icce ne wanda ake samun yawa yawan sa, ana samun sa ƙasar Palestine. Turi Sinin shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya rantse da shi li'annahu abin li'annahu al-jabal alladhi kallama Allah indahu Musa sallallahu alaihi wa sallam. Shine dutsen da Allah ya yi magana da Annabi Musa, tsira da aminci su tafi da gare shi, shine mutanen gidansa. Baladul Amin, Allah ya yi rantsuwa da shi, wato shine ake nufi garin Makka, domin Annabi sallallahu alaihi ya ce ahabbul buqa ila Allah, garuruwa wayanda ake kira gari su karɓa, wuraren da ake zama, babu wani gari da Allah tabaraka wa ta'ala ya fi soyuwa irin garin Makka. Wa ashraful buqa inda Allah, babu wani wuri da yake mafi ɗaukakowa ga Allah subhanahu wa ta'ala irin garin Makka. Saboda haka sashen malaman tafsiri suka ambata cewa wayannan abubuwa guda uku, attin wa zaitun, dukkaninsu suna fitowa ne akan ƙasar Palestine, wadda a cikin Palestine ɗin nan akwai annabawan Allah da yawa wayanda suka rayu a cikinta. Sannan wa akhiru anbiya'i bani Isra'il, ƙarshen annabawan bani Isra'il huwa Isa ibn Maryam alaihi salatu wassalam, shine Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam. Saboda haka an ambace shi da wannan, an ambace wannan da tin da zaitun, aka danganta su zuwa ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam, saboda wannan itacen tana fitowa garin su, wayannan itacen guda biyu suna fitowa garin su. Sannan Turi Sinin shi kuma dama mun riga mun sani shine dutsen da Allah tabaraka wa ta'ala ya wa Annabi Musa wahayi gefen sa. Baladul Amin mun riga mun san ko menene. Saboda haka dukkanin wayannan abubuwa guda biyu an zo da su ne domin ibra.
To sai karatunmu na gaba, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa:
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Allahu akbar.
ثم رددناه أسفل سافلين.
Tabaraka wa ta'ala ya ce laqad khalaqna al-insana, lallai haƙiƙa mun halicci ɗan adam, fi ahsani taqwim, akan wato tsayuwa mai kyau, akan mafi kyawun tsayuwa. Duk wani abin da Allah ya halitta wanda ba dan adam ba, babu abin da an halitta da kyan zati da kyan tsayuwa, in ya miƙe tsaye ka ganin shi kaga abin da zai burge ka kamar dan adam. Babu wanda Allah ya wa wannan ni'ima irin dan adam. Saboda haka Allah ya rantse da wannan halitta ta dan adam cewa ya halicce shi haka. Wannan jumla to wadda aka yi rantsuwa da ita cewa an halicci ɗan adam, hai'arsa da halittarsa an halicce ta akan halitta mai kyau, da fitrarsa da nufin ɗan adam dukkaninsu an halicce su nufi ne mai kyau. Idan aka samu ɗan adam ya yi hali irin na wani abin da bai dace ba, sai a ce to ya yi hali irin na dabba, domin dabba ɗaya za ka iya reno, ka yi mata alkhairi, ka kyautata mata, ka yi mata kaza, ka yi mata kaza, ƙarshe kuma an sha gani da yawa mai kiwon maciji, maciji na kashe shi. An sha gani mai kiwon kura ko mai kiwon zaki, za ka iske da kyabba zaki nan ne ajalinsa ba. Amma a halin mutum mai kyautata masa, kyautata masa yake yi. To in an ka samu ɗan adam ya kyautata mu wanda ya taimake shi, sai a ce to dama ya hali irin na mutum, domin Allah ya halicci ɗan adam akan wannan. Idan aka samu ɗan adam an yi mai alkhairi amma ya bi da sharri, sai ce ya yi hali ba irin na mutane ba, su mutane ba haka aka halicce su ba. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam halitta wacce take tsayayyen halitta daidaitatta, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata cewa walam yaj'al lahu iwajan, ba a sanya ma ɗan adam wata karkata ba, aka halicce shi daidai, in ka ganin shi zai burge ka, zai baka sha'awa. Ta Allah ka gafarta muna.
Amin.
Wani wuri dan Allah tabaraka wa ta'ala ya tuna wa ɗan adam, sai aka ce ɗan adam ya gane da mi aka halicce shi. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna.
ألم يكن نطفة من مني يمنى.
Thumma kana alaqatan.
ثم كان علقة فخلق فسوى.
Faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara.
وجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Alaysa dhalika.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Bari a tuna maka ya kai ɗan adam, kai da kake ganin an halicce ka da halitta mai kyau, halan can dori baka sani ba, ka kasance a nutfatan, kana digon maniyi wanda yake mai wari. Maniyi da shi aka halicci ɗan adam, da zai taɓi jikinka sai ka goge, da zai taɓi tuwahinka duka ya lalata masu sai ka wanke. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala sai ya ɗauki wannan digon na maniyi sai ya halicci ɗan adam da shi. Shine Ubangiji ce bayan yana nan maniyin, sannan sun makana alaƙa, sannan sai ya kasance gudan jini. Bayan gudan jini, kamar wancan hadisin na arba'un hadith da yake ce muna Allah tabaraka wa ta'ala dan adam bayan yana halin mani ya kasance saran jini, bayan yana saran jini ya kasance tsoka, sannan ya kasance kashi, sannan ya kasance kaza, sannan aka yi kaza, aka yi kaza, har zuwa ƙarshen hadisin da ya sifaita muna yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci dan adam. Duka wa'annan 40 yawman ba'da 40 yawman, bayan kwana 40 dan adam na mani ya koma jini, bayan kwana 40 ya koma tsoka, bayan kwana 40 haka dai aka halicce shi rauni bayan rauni, bai iya komi, tun bai iya motsa ya magana har yau aka kai ga bayan cika halittarsa Allah tabaraka ta'ala ya busa masa rai. To shine Ubangiji tabaraka ta'ala ya ba da labarin wannan dan adam. Dan adam din aka ba da labari, ashe wanda ya mai irin wannan halitta bai zamanto bi qadirin, wanda yake da iko ne an yuhyil mauta, ya tayar da wanda ya mutu. Lalle Allah tun da ka halitta abin ga babu shi baya, to ta da shi bayan ya mutu ba komai ba ne gare ka, kana iyawa ya Allah. To saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana siffanta mana dan adam, yace shi dan adam yadda aka halicce shi, an halicce shi tsayayye mai kyau, Kuma kyan malamai suka ce ya danganci duk wani abin da ya sifanci halittarsa ne, zuciyarsa ne, kazansa ne, duk abin da gani cikin ɗan adam an halicce shi fiye da duk wani halitta da aka yi a duniya. In ka ɗauka zuciyar ɗan adam haƙura da zuciyar dabbobi ba guda bane, ta ɗan adam ta fita. In ka ɗauko hannu ka haɗa da hannun duk abin da ka haɗa cikin halittu, hannun ɗan adam ya fi shi. In ka ɗauko fuska, fuskar ɗan adam ta fi duk wata fuska da ka gani ta wata halitta da Allah ya bayar duniya. Saboda haka an halicce shi fi ahsan taqwim. Sai Allah ya ce to summa radadnahu asfala safilin. Sannan aka dawo da ɗan adam daga baya a cikin, wato a cikin kaskanci, mafi kaskantar halittu daga baya. Wato ɗan adam yana nan cikin irin wannan halin, shi yasa yana da kyau mutum ya zama mutumin kirki. Masu addini, kamar yadda zamu ji a cikin tafsirin nan, su kaɗai ne ba sa tsohon walakanci. Masu addini su kaɗai ne ba sa tsohon walakanci. Ku ji abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata, yace lallai tabaraka wa ta'ala ya ambaci ɗan adam zai gushe halaye bayan halaye, yana nan ɗan ƙarami har ya girma, har ya zama babba, har ya zama to girma ne ya kawo ba abin da yake tsoro, har ya koma kowa shakka ta ya kai saboda ƙarfi ne ya kawo. Duk abin da gani kauce mai kai, har da dabbobi, miyagun dabbobi zuwa ga wani mutum kauce mai suka. To ana nan, ana nan, ana nan, tahiya ta yi tahiya, sai ɗan adam ya fara komawa ƙasa, ya fara komawa ƙasa. An ce lokacin da ɗan adam ya cimma shekarun da yake ragewa, duk da abin da ya shafi gashin kansa zaka iske har da shi ragewa yake. Sai ka iske dori da ya yi aski cikin sati gashi na fitowa, yanzu har da gashin kan saboda shekaru sun kama, sai ka iske ya aski sai ya wata 2 kai bai cika ba. Tun yana aski sati guda har ya koma sati biyu, har ya koma wata guda guda, har ya koma sai ya wata 2 gashin ma ba hitowa shi kai ba, sai ya dan karkara, saboda yana komawa ƙasa bayan ƙasa. Saboda ka Allah tabaraka wa ta'ala ce dan adam din ana dawowa da shi ƙasa bayan ya riga tsawo ne ya kai sama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani abun da Allah tabaraka wa ta'ala ya daga ya kai sama face Allah ya aje abin nan ƙasa. Komi ɗaukaka, wata sai an nemi ina wani a ce wallahi babu shi, babu shi, babu labari ne, an gama da shi in ba Allah na ba. Ikon Allah ɗaya kai, a yi yau, a yi gobe, a yi anjima, a yi ɗazu, a yi gata. Amma duk abin da ba Allah ba in ya kai tsawo karya yake faɗo. Allah ka ba mu ikon yin daidai.
Amin.
To saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ya ambata mana cikin Alqur'ani, Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wa minkum man yuraddu ila ardhil umr.
Wa minkum
Allahu alladhi khalaqakum min da'fin.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة.
Na'am.
ثم جعل من بعد ضعف قوة وشيبا. يخلق الله ما يشاء.
يخلق ما يشاء.
يخلق ما يشاء.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu kaɗan daga cikin sifar ɗan adam kamin can ya kai abin min arzalil umur. Allah tabaraka wa ta'ala ce Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Allah shine wanda ya halicce ku cikin rauni, thumma ja'ala min ba'di dha'fin, sannan ya sanya bayan mutum na cikin raunin, yanzu ga girma ya fara ya kai ƙarshe ya girma, Allah ya sanya bayan raunin sai Allah ya kawo kuwa ƙarfi. Summa ja'ala min ba'di quwwa, sannan ya sanya bayan ƙarfin ya kai gaya, sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce summa ja'ala min ba'di dha'fin min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Allah ya sanya kawo rauni da hurhura, hurhura ta zo da ita da rauni take zo dama, da kaga hurhura ta zo alamu na nuna maka duk abin da ka san kana iya dori zai zaka kasa shi nan gaba kaɗan. Shi yasa wanda duk adda sararin yayi sallah mai yawa ya ci gaba da yi mai yawa, zai cimma lokacin da bai iya sallah mai yawa in dare yayi. Duk wanda adda sararin da yake yin azumi mai yawa cikin yaranci ya ƙoƙari ya ci gaba da yin azumi mai yawa, domin zai cimma ko da kuɗi aka ce shi azumi wallahi bai iya. Duk wanda adda sarari na yaranci ya ribanci yaranci sai ya karatu mai yawa yana da sararin yin karatu, domin akwai sanda ko yana son yayi wallahi bai iyawa. Da kurkura ta zo to tana towa ne tare da rauni, za ka iske duk abin da kake ƙarfi yanzu zai ƙarin ka. To bayan shi sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce Summa abin wa minkum man yuraddu ila ardhil umr, daga cikin ku akwai wanda za a mai suwa zuwa ga makaskanciyar rayuwa, likai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a, har ya kai ga bai san wani abu bayan abin da ya riga ya sani can baya. Yanzu komi ya goge, komi ya kare, mai ilimi ya kare, duk abin da ka san ya sani yanzu mun tashi kai. Har da ɗaya ne sun ga to sai ya duba ce wani na wanga, a ce wani na ce wani a ba ka ne ka ba ko dan dawo nan da shi wanga ba shi ma wani na ilimi ya tafi ya tafi, saboda kuwatan abin nan kuwar ta kare, an kai ga ba'fan wa shayba. To amma duka wannan abin da kuka gani, duka wannan abin da kuka gani, malamai suka ce fa kullama izdarat as-sinnu fil insan taghayyara ila abin ila arba fil quwwati al-jasadiyya. Duk lokacin dan adam ya ƙara shekaru a rayuwa, zaka ji dan adam ya canza zuwa ga mafi kaskantuwa, abin zuwa ga wato mafi raunin ƙarfin jikinsa da yake da shi a jikinsa. Haka nan ma a cikin hay'ar jikinsa za ka iske da tsaye kake yanzu ko baka yi minti 30 tsaye baka juyo ƙafa ba, domin kai tsaye a sabon soja sai an jima, amma yanzu sai ka yi kana canza ƙafa, kana rage mau ga nauyi, kana jujjuyawa, saboda mi? Saboda tahiya ta yi tahiya. Haka dai Allah ya halicci fitarar mutum tabaraka wa ta'ala. Bayan wannan haka, bayan wannan halittar da ya halicci mutane a kanta, to wannan fitra din da aka halicci mutane a kanta, to daga cikin mutanen, wal iyazu billah, akwai wayanda za su zamanto asfala safilin, asfala safilin, abin za su kasance cikin kaskancin abin da mafi kaskancin masu kaskanci. Bayan ya zamanto cikin mafi ƙarfin masu ƙarfi, ya zamanto cikin mafi kima masu kima, amma su kan masu imani da ilimi, su Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare su. Sai Allah ya ce su kan summa radadnahu asfala safilin. Sai Allah ya ce illal ladhina amanu.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Tabaraka wa ta'ala ya ce illal ladhina amanu. Kun ga wancan kaskancin da aka ce za a koma cikin shi, tabaraka wa ta'ala ya ce akwai wanda ba su dama cewa aka yi laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Sannan adawar dan adam zuwa ga wancan abin da muka ambata, mafi kaskancin masu kaskanci, wato ya dawo ƙasa ga baki ɗayan cikin masu dawo cikin na ƙasan ƙasa ɗin. To wannan abin da aka ambata, su akwai waɗanda Allah ya tasniya mutanen kirki, su har a duniya ba su irin wannan wulaƙanta. Sai Allah ya ce illal ladina amanu, sai dai wanda suka yi imani su kan wa amilu salihati, suka yi aiki na ƙwarai, su kan falahum ajrun, suna da wani sakamako ghairu mamnunin, wanda ba a yanke shi. Allah bai bari su irin wannan tsuha na wulakanci. Su ko sun irin wannan tsuwa zaka iske suna gani, zaka iske ko sun irin wannan tsuwa ba su, zaka iske ba su yadda wando ana da cizo kamar jikinka yana yadda tuwahi, yana irin harkar kasawa da kaskanci da wulakanci haka, ana kallo yara na dariyarsa. Mai addini, mai imani, ko ya tsoho shekaru sun yawa, bai irin wannan. Allah na ba shi kariya a kan irin wa'annan abubuwa. Kuma kuna gani mafi ƙarancin shekaru malamai ne, malamai su ne. Ku duba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da shekara 63 aka ɗauke shi. Shi Abubakar ɗin fa 60 da nawa? Dukkanin su haka yan tsanan 60 zuwa daga cikin su a samu wanda ya kai 70 da wani abu, yan kaɗan ne. Haka suka tafi cikin 60 da wani abu, cikin san da ake son ka, ka kai san da kake da amfanin ka ya yawaitu, mutane na jin sanyi kusa gare ka, to sannan ake za a ɗauke ka. Matsayin ka na mai imani, ka koma zuwa ga Allah, ana marmarin mutuwarka, ana jin zahin mutuwarka, ba sai sanda ba a jin zahin mutuwarka ba. Masu imani ba a yi musu haka. Allah tabaraka ta'ala rufa musu asiri yake yi. Saboda haka Ubangiji tabaraka ta'ala bayan ya ambaci wannan mai rasu da za a yi ila asfali abin ila asfala safilin, an ambaci su za a keɓe wasu wayanda su ba za a yi musu wannan ba, su suna da wani irin sakamako ghairu mamnunin, wanda ba a yanke a sakamakon nasu, saboda suna riƙe da imani da aiki mai kyau. Fa yabquna alaiha ila an yamutu, za su dawwama akan ayyukan su na alkhairi har su mutu.
Ni na ga wani dattijo malami na mai shekara 105 ko da rasu, amma bai sa gilas, haka ya karatu Alkur'ani lahiya lau da ido ne na ɗaukowa ba a mai sai ila arzal umur ba, bai zama to idon ma ya ruhe ba. Duk abin da ka saba da shi na addini, Allah bai hana maka yi ne har sai ka koma zuwa ga Allah. Saboda haka in ma hana maka yi, to za a baka lada. Ai ghayr maqtu'in, a za sakamakon su ba yankakke na ba, za a ci gaba da biyan su. Na'am, to wannan ayyukan su na alkhairi suka gabatar, za a ci gaba da yaba ta, ana linka ta. Falahum ajrun la yanqati, suna da sakamako wanda ba a katse shi, sannan ba za a hana musu shi ba har sai an cika musu aikin su ila yawmil qiyamah. Kenan ko sun mutu, aikin da suka saba yi na aikin alkhairi, lokaci yayi ba a yi ba su yi ba, za a ci gaba da yi musu, ba su ladan wannan aiki na alkhairi har sai sun koma zuwa ga Allah subhanahu, har sai su an tada alkiyama an ba su sakamako, sakamako irin wanda zai kai su aljanna. Sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, fama yukazzibuka abin nan ba'du.
فما يكذبك بعد بالدين.
Wai ai ayyu shay'in, kai dan adam, ayyu shay'in yukazzibuka ayyuhal insanu ba'da hadha al bayan? Me kake karyatawa bayan wannan bayanin da aka yi maka na sha'anin alkiyama? Me kake karyatawa? Menene ba gane ba? Halitta ka da Allah ya yi, ko kuwa bayan ka girma a dawo da kai ƙasa, ko kuwa menene ba gane ba cikin addini? Me kake karyatawa da tashin alkiyama da ya zama to baka tsaye da kafa kauri ɗaya kai aiki guda mai kyau? Shin da abin da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya umurce ka da shi na zaɓarka akan mafi kyawun halitta ko kuwa mafi kyawun fitra, to wannan abin fa innahu yazdadu imanan billahi azza wa jalla. Ya kamata a ce wannan abin da Allah ya maka na zaɓen ka da kyakkyawar halitta da kyakkyawar fitra, ya kamata a ce ya ƙara maka imani da Allah subhanahu wa ta'ala, da gazgata littafansa, da gazgata labarin da annabawa suka ba su. Sannan sai Allah tabaraka wa ta'ala ce, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin.
أليس الله بأحكم الحاكمين.
Kun gani can magana da muka yi, wa minkum man yuraddu ila ardhil umur likai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a. Wannan ma'anar malamai suka ce ay rudda ila nari bi sababi kufrihi, za a dawo da shi zuwa ga kaskancin mafi kaskanci. Shine malamai suka ce daga cikinsu akwai Abdullahi bin Abbas, aka ce za a dawo duk wanda ga an mai zuwa ila ardhil umur, ya shiga cikin kaskanci a cikin rayuwar duniya, to haka za a bi shi da kaskancin har sai an shigar da shi cikin wuta.
Subhanallah.
Saboda haka in ga mutum ya yi mugun tsufa, ka sani hadda Allah baya da buƙata da shi. Abdullahi bin Abbas ya ce haka za a bi shi da wannan kaskancin har sai an jefa shi cikin wuta. Rudda ila nari bi sababi kufrihi. Wannan kuma wannan hikayat, irin wannan ibara an rawaito ta ga Imam Mujahid da Imam Hassan al-Basri, dukkanin su sun tafi akan wannan ra'ayin. Sai da Ibn Jarir Tabari ya rajjaha wannan ma'ana ta farko, ya ce kamar da kuke gani, abin da Qur'ani yake tabbatar da shi a cikin nassosi daban-daban wayanda suka gabata a cikin wannan littafi mai albarka, sai in ka ɗauki huska ɗaya akan wata sura ɗaya ka karanta ta, Allah tabaraka wa ta'ala da yake cewa fama yukadhibuka ba'du bid-din, cikin abin da za ka karanta cikin huskar surar, menene ba gane ba, menene kake karyatawa? Wato akwai mamaki ga mutum da Allah ya ma ni'ima, kamar abin Hausa suke cewa, wai miya dalilin sarki yayi ƙarya tunda kowa ƙarƙashi ne yake? Me dalilin sarki yayi, shugaba yayi ƙarya tunda kowa bai tsoron kowa, kowa ƙarƙashi ne yake? Babu dalili. To haka mutum da aka karanta ma wa'annan bayanai na Alƙur'ani, to menene bai gane ba da zai ƙaryata? Ba abin da ake karyatawa ya Allah. Allah ka shirya da mu ga abin da kake so kake yarda da shi.
Amin.
Saboda haka mayar da shi da za a yi zuwa cikin wuta, a al'amari na wannan mutum bai shaida ba, kai tsaye zai samu kansa kawai an dawo da shi cikin mummunan yanayi, kai tsaye cikin arzal umur, cikin mafi kaskancin rayuwa, ya samu kansa cikin wuta. Ai Alqur'ani ya ambata mana cewa Faman zuhziha anin nari wa udkhila
ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Wa mal hayatu
وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna, duk mutumin da aka cira to cikin wuta aka fitar da shi, Allah ka fitar da mu cikin wuta.
آمين يا حي يا قيوم.
Wa udkhila aljanna, aka shigar da shi aljanna. Allah ya ce wallahi bara ba ku labari, faqad faz, mutumin nan hakika tabbas ya samu babban rabo. Wanga mutum ne duk wanda aka cira to cikin wuta aka shigar da shi aljanna, gaskiya wannan mutum ya samu babban rabo. Allah da kai ne ce ya samu babban rabo, kai mi zaka cewa? Saboda haka alamar da zaka ga mutum ya samu babban rabo tun a duniya ake ganewa. Ya ake gane shi? Shine ka ga mutum mutamassiki ga addinin Allah da gaske da gaske ke yi, kullum sahun gaba. Ana misalta sahun gaba cikin siffa ta mutanen kirki, saboda mutanen kirki ne kawai suke tsaya sahun gaba. Mutanen kirki kawai suke tsaya sahun gaba. Wani ya zo ya ce da Allah yana son ya koyi kirki, sai malam ya ce masa, ya ce abin da nake sanar da kai, in ka baka zama mutumin kirki, zuciyar kamata yadda mutumin kirki kake, ya ce ka lizinci sahun gaba. In dai kana son, in ana kana son ka gane mutumin kirki kake, to ka bari zuciyarka ta yadda ka dinga tsayi sahun gaba. To sai in ta saba da tsayi sahun gaba, to kana iya ga yawan ka lalle kai tabbas mutumin kirki ne. Saboda dole sai ka baro ayyukan ka, ba jiran haka koyi gangaren liman ba lokacin sallah, kullum kana nan gaba. Mutanen kirki ne suke iya yin wannan. Saboda haka dukkanin mutumin da ya haƙuri wajen yin ayyuka na alkhairi a rayuwar duniya, ya yi imani, ya yi aiki da ƙwarai, ya yi haƙuri, to shi wannan yana da wani sakamako wanda ba a yanke shi har gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka halin mutum a cikin tashinsa tun yadda Allah ya halicce shi, yana maniyinsa, yana gudan jininsa, yana yaronsa ƙarami, har ya kai ga tsufa, har ya kai ga kasawa. Lallai irin wannan in ka duba ya zo ga irin abin nan shuke-shuken da muke gabatarwa, irin shinkafa, gero, dawa. Za ka iske an yi shuka, abu yana iri tun yau, gobe ya hito, ana lallashinta, rana ta ta buje ta mutu, a koma shukawa. Haka mutum zai tashi a samu ruwa, a sa taki, ana jinya har ta kai ga tsananin ƙarfi, iska ko ya tobe ya kaure ta. Haka dai, haka dai Allah ya halicci mutum. Yadda kaga dai kana yin shuka ɗin nan, haka dai Allah ya halicci mutum, haka mutum zai tashi can wata rana sai ka iske ko baka girbe ba in lokacin in ya ta kai ƙarfi, ko baka girbe ba faɗuwa za ta yi, saboda lokaci ya riga ya yi, ta kai ƙarfinta. Saboda haka za ta koma ita ma cikin arzal umur. To saboda haka mutanen kirki su ko ba wasu arzal umur ba zai yiwu ba gare su, saboda suna da wani abin da ke kare su su koma cikin kaskanci da wulakanci a cikin rayuwar duniya da kuma gaban Allah subhanahu wataala. Saboda haka in ka duba wata aya ta Alqur'ani, Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fasalaka
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسالت فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا ثم
fasalakahu yanabi thumma yukhriju bihi zar'an mukhtalifan alwanu
مختلفا ألوانه ثم يهيج فتراه مصفرا
thumma yahiju fatarahu ثم يجعله حطاما.
يجعله ركاما
Thumma yaj'aluhu hutaman.
ثم يجعله حطاما.
Inna fi dhalika la dhikra li ulil albab. So Allah tabaraka wa ta'ala ne ambaci alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an, baka gani ba Ubangiji shine yake saukar da ruwa daga sama. In ya saukar da ruwan daga sama, ba ga abin da yake yi, ruwa ɗaya ake yi, amma sai ka iske dangogin tsiri, gero, dawa, masara, ko dangaren ciyawa wadda ake ci, za ka iske ta haito daban-daban daban-daban, babu iyaka. Kuma ruwa guda aka yi, ruwa guda aka yi. Amma Allah tabaraka wa ta'ala zai ga ya yadda tsirin ya haito wani wuri muktalifan alwanu, Launonin tsirin wannan hakin iri kaza ya to iri kaza da ruwa guda. Ruwa guda akai, summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutama. Haka dai Allah tabaraka ta'ala ya bamu irin wancan misali da muka buga. Rayuwa haka take, ka tuna bayan ƙarfi, saboda kashe sa ake son mutum ya ribanci ƙarfin. Duk sanda ƙarfin ya zo, ka kai ga lokacin ƙarfi, to ka lizinci ibada, ka lizinci kusanta zuwa ga Allah. Domin duk sanda ka ga tsohon banza, to yaron banza ya tashi. Duk sanda ga tsohon banza, ya wani ka ya Allah ya bai tsohon kirki ba, to ai hadda yaron kirki bai ba. Duk wanda ya tashin kirki, insha Allah ta'ala zaka iske ya tsufan kirki. Haka Allah tabaraka wa ta'ala yake yi ma mutane alkhairi. Ba za a bari ka waye gari cikin alkhairi, ka rayu ka tashi cikin alkhairi ba, kuma ƙarshe sai ka iske ka lalace, ka koma cikin mutanen banza. Allah na raga maka, ya tausa maka. Kalilan ne ake wa wa'annan wa'anda su kuma akan jarabce su saboda bakunan su ko saboda ayyukan su. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To saboda haka kun gani karatunmu na yau, dan adam dai ba ya da abin da yake karyatawa zuwa ga Allah. Duk abin da ya kamata a yi mai na ni'ima, duk abin da ya kamata a yi mai na ni'ima, an riga an gabatar ga dan adam gare shi. Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Wannan malamai suka ce akan ce bayan karanta ta cewa ai wa nahnu ala zalika min ash-shahidin. Dukkanin malaman suka ce ana karanta wannan hadisi ne da'ifi, baya da inganci, cewa bayan mutum ya kai ƙarshen wannan sura ya ce abin nan wa nahnu ala zalika min ash-shahidin. Malamai suka ce hadisi ne da'ifi, bai inganta ba daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba taba ji ba ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ambaci wannan a cikin sallarsa ko a cikin karatunsa ko a cikin wani hukunci da ya gabatar ga wani, kuma ko sun Qur'anin ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aka anso. Saboda haka aka ce wannan hadisin gaskiya da'ifi ne. Muna roƙo Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta mu yin abin da yake daidai, ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta, ya ba mu ikon tamassuki ga sunan ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Kuma ina ganin insha Allah tabaraka wa ta'ala a wannan ƙarshen wannan sura mai albarka za mu tsaya. Muna roƙo Allah ya gafarta mana zunubanmu, ya yafe mana kurakuranmu.
Amin.
Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.